Shugaba Bola Tinubu na ƙoƙarin kafa tubali a yankin kudu maso gabas don samun nasara a zaɓen 2027 da kayar da Atiku Abubakar da Peter Obi. Tinubu ya ziyarci jihohin da ba na jam'iyyarsa ba tare da gina ƙawance da gwamnoni, ciki har da na LP da PDP, ya samu karɓuwa sosai. A Anambra, Gwamna Soludo ya mara masa baya, APGA ta ce zai zama ɗan takararsu na 2027 duk da kasancewar jihar asalin ta Obi ce. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Shugaba Bola Tinubu ya ɗauki wata hanya domin nakasa Atiku Abubakar da Peter Obi a wasu jihohi biyar a Najeriya. Tinubu na ƙoƙarin keta yankin kudu maso gabas da kayar da abokan hamayyarsa Atiku da Obi kafin zaɓen 2027. Tinubu na babban shiri a jihohi biyar kafin 2027. Shugaban na iya hango haɗin gwiwar da ke iya shiga tsakanin Atiku da Obi. Lashe kudu maso gabas zai zama babbar nasara a gare shi, a cewar rahoton jaridar Vanguard. Yayin da jihohi biyu cikin biyar na yankin ke ƙarƙashin APC, Shugaba Tinubu ya fara kafa ƙawance da gwamnoni uku na sauran jihohin. Shugaba Bola Tinubu na fuskantar barazana mai tsanani a ƙoƙarinsa na tazarce a 2027 saboda Atiku da Obi na haɗa kai don hamɓarar da shi. A 2023, Atiku da Obi sun samu ƙuri'u sama da miliyan 6 kowannensu, yayin da Tinubu ya samu sama da miliyan 8 a zaɓen shugaban ƙasa. Saboda haka ana kallon haɗin kan Atiku da Obi a matsayin barazana da ka iya kifar da Shugaba Tinubu a 2027. Tinubu, wanda ake kira da ƙwararren ɗan siyasa, yana tsara dabarun da za su taimaka masa sake lashe zaɓe da hana 'yan adawa cimma nasara. Ɗaya daga cikin dabarunsa shi ne shiga yankin kudu maso gabas a 2027, yankin da ake kallon Obi a matsayin gwarzo kuma mai karɓuwa. Tasirin Obi a yankin kudu maso gabas. A zaɓen baya, Obi ya samu kusan kashi 100 cikin 100 na ƙuri'un yankin, don haka Tinubu ke ƙoƙarin karya masa wannan tasiri. Ya ƙarfafa dangantaka da gwamnoni na kudu maso gabas, musamman waɗanda ke jam'iyyun adawa, inda ake ganin yana ƙoƙarin shawo kansu. A ranar 27 ga watan Fabrairun 2024, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya wakilce shi a Abia, inda ya yaba wa Gwamna Alex Otti na LP. Haka kuma a watan Janairu, shugaban ƙasar ya kai ziyara Enugu, inda ya yaba wa Gwamna Peter Mbah na jam'iyyar PDP bayan buɗe wasu ayyuka. Muhimmancin ziyarar Tinubu a Anambra kafin 2027. A ranar Alhamis 8 ga watan Mayun 2025, ya je Anambra, inda Gwamna Soludo ya mara masa baya, yana mai cewa APGA ta yarda da shi a matsayin ɗan takara, a cewar jaridar Premium Times. Dimokuraɗiyya TV ta rawaito cewa Shugaba Tinubu ya samu sarautar gargajiya ta Dikesi Mba daga sarakunan Anambra kafin zaɓen 2027. Wannan na nufin jarumin da ya fito daga wata ƙasa, jihar da take asalin ta Obi, babban abokin hamayyar Tinubu a siyasa.